Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai. Ku biyo mu domin ji takaitaccen labaran Afirka. Ƙungiyar ta kama Saif al-Islam Gaddafi a shekarar 2011 ta sako ɗan tsohon shugaba Muammar Gaddafi na Libya. Faransa ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafa haɗin gwiwa da Senegal akan harkokin tsaro da sauyin yanayi, yayin da shugaban ƙasar Maki ya gana takwaransa Macron a birnin Paris. An kwashe mutane 10,000 da ke zaune a garin shaƙatawa na Knysna da ke bakin tekun Afirka ta Kudu, yayin da wutar daji wadda iska mai ƙarfi ke rurutawa ta ratsa cikin garin ta ƙona gidaje da sauran kayayyaki. Dubban mutane sun yi zanga-zanga a titunan birnin Rabat, suka buƙaci hukumomi su sako shugabannin zanga-zangar wata da watanni da ta girgiza yankin Rif na arewacin ƙasar da aka yi watsi da shi. Da ƙarshe sai Somalia, inda aka samu kwanciyar hankali a tsawon makonni a Mogadishu, babban birnin Somalia, a dalilin wani sabon matakin tsaro da ƙasar ta fito da shi. Takaitaccen labaran Afirka kenan, a huta lafiya.